أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gaskiya.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان.
Ya. Gaskiya. Gaskiya.
إني أريكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma babu yan uwa musulmai, muna yi wa gaisuwa irin ta addinin musulunci, mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mahalicci mu da ya nuna mana wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai shekara ta 2021 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa. Kuma mun da yau ne muka dawo hutun sallah kamar yadda aka sani. Wannan sallah da muka yi, Allah sa albarka a cikin ta, duk ayyuka da muka yi na lada Allah ya taimake mu ka ba mu lada. Albarkar Alƙur'ani, kuskuren da muka yi Allah ka yafe mana. Allah madaukakin sarki ya ce wa ila Madiyana akahum Shu'aiba, zuwa ga mutanen Madiyana Allah ce mun aika ɗan uwansu na zaman gari, shi Annabi Shu'aibu alaihi salam. Ƙala, sai Annabi Shu'aibu ya ce masu ya ƙauni, ya mutane, ubudullaha, ku bautata wa Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abin bauta bayan Allah ɗin. Ya ce wala tanqusul mikyal, kar ku riƙa tauye kwanan awo, wal mizana, da sikeli. Alkairu shi ne duk abin da ake amfani da cikarsa. Alwazn shi ne duk abin da ake amfani da namba, tun daga gidan mai, fegi masu awon yadi da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Annabi Shu'aib ya ce masu kakku tauye kwanan awo da sikeli. Hikima ta wa'azi, domin shi wa'azi dama ana son ka sa hikima. Sai ce inni arakum bi khair, ya ce ni ina kallon ku mutane ne na ƙwarai. Kaji, maimakon ya zage su ko ya masu mummunan magana sai ce inni arakum bi khair, ni ina kallon ku mutane ne na ƙwarai, wa inni akafu alaikum azaba yawmin muhit, kuma ni ina ji maku tsoron azaba Allah ta wunin nan mai kewayewa, shine wunin kiyama. Ya kuma cewa
ويا قوم أوفوا المكيال والميزان بالقسط ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Annabi Shu'aibu ya ce wa ya qaumi, ya ku mutane na, aukul mikyala, ku cika kwanan awo, wal mizana, da sikeli, bil qist, da adalci. Ya ce wala tabkasun nasa ashiya'ahum, kar ku riƙa tauye wa mutane abubuwansu. In aka ce shay'un, wani abu, ashiya shine jam'i na shay'un. Kar ku riƙa tauye ma mutane abubuwansu. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar ku riƙa ta'asa akan ƙasa kuna masu yin ɓarna. Ya kuma cewa
بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Ya ce baƙiyatullahi, abin da ya wanzu na halala daga Allah, khairun lakum, shine mafi alkhairi gare ku, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minai ne, to abu na halal shine mafi alkhairi gare ku. Yace
وما أنا عليكم بحفيظ.
Ya ce ma ana alaikum bi Hafiz, ni ban kasance mai tsaron ku ba, in na faɗi muku na gama aiki na, in ji Shu'aibu.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Innaka Ƙalu, suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, a salawatuka ta'amuruka an natruka ma ya abu da aba'una? Suka ce yanzu sallolinka su suke umurtarka akan Cewa mu bar abin da muka samu ubanninmu suna bauta mawa, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha'u, kuma sallolinka suke umurta kama daina aikata abin da muke so cikin dukiyoyin. Suka ce innaka la'antal halim, lalle kai mai haƙuri ne kenan kake nufi. Wannan gatse ne, ba wai yabo ba ne na mutuntawa. Kamar kai ma abokinka wa'azi ya ce to kai mai gaskiya ne kenan kake tsammani. To shine suka ce innaka la'antal halim, lalle kai mai haƙuri ne kake zato, ar-rashidu shi ne. Yaya?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا.
Ma uridu.
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Allah saka alkhairi. Kala sai Annabi Shu'aibu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ya ce ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, ya ce ku bani labari in na kasance akan hujjoji na Ubangiji na, wa razaqani minhu rizqan hasanan, kuma Allah ya azurta ni da arziki mai kyau daga wuri ne. Yace wa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu. Shine ya ce wa ma uridu, bana nufin, wa ma uridu an ukalifakum, bana nufin in maye gurbin ku, ila ma anhaakum anhu, zuwa ga abin da nake hana ku aikata shi. Ba ina nihin ku bari ba ni in ci gaba da aikin. Don haka ana son mai wa'azi in ya ce ka aikaza to shi kai ya yarda ya abu, domin wani zai koyi da abin da kake aikatawa ne ba abin da kake faɗi. Shi ne ya ce ma uridu an ukhalifakum, ni bana nufin in maye gurbin ku, ila ma anhaakum anhu, zuwa ga abin da nake hana ku aikata shi. Yace in uridu illa al-islaha mastata'tu, ya ce babu abin da nake nufi sai dai kyautatawa bakin gwalgwadon samun iko na. Yace wa ma tawfiqi illa billah, babu wani dace sai wurin Allah. Yace alaihi tawakkaltu, ni fa ga Allah na dogara, wa ilaihi unib, kuma gare shi nake mai da al'amurra na. Yaya?
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح وما قوم لوط منكم ببعيد.
Yaya? Ya ce wa ya ƙaumi, ya ku mutane na, ya ce la jarimannakum shiqaqiya, ya ce saɓawar da kuke yi ina gudun kada ta ɗebe ku, ay yusibakum mislu ma asaba qauma nuhin, ya ce ina gudun kada saɓawar da kuke irin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu ya same ku, aw qauma hudin, ko kuma abin da ya samu mutanen annabi Hud ya same ku, aw qauma salihin, ko kuma abin da ya samu mutanen Salihu, ina gudun kada ya same ku. Yace ma qauma ludin minkum bi ba'id, ya ce mutanen annabi Ludu ba nesa suke da ku ba. Yaya?
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود.
Yace wastaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Ubangijinku, summa tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa ga Allah. Yace inna rabbi rahimun, lalle Ubangiji na mai jin kai ne, wadudun, kuma mai yawan san bayi su tuba ne, shine alwadudu, mai san bayi. To yaya?
قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Laula. Qalu, sai suka ce ya Shu'aibu, ya kai Shu'aibu, ma nafqahu kasiran mimma taqul, suka ce ba mu fahimtar yawancin abin da kake faɗi. Kaji bayani yake dalla dalla, suka ce ba ma fahimtar yawancin abin da kake faɗi. Wa inna lanaraka fina da'ifan, kuma mu lalle, wato lalle mu muna kallon ka a cikin mu kai mai rauni ne. Walau la rahaduka, ba dan dai jama'ar da suka kewaye ka ba, Lara jamnaka, da mun jajjefe ka. Wa ma anta alaina bi aziz, kai baka kasance mai buwaya ko ba. Yaya ya ce?
قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم ظهريا إن ربي بما تعملون محيط.
Ƙala, sai Annabi Shu'aibu ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane na, ya ce a rahadi a azu alaikum min Allahi, yanzu jama'ar da suka kewaye ni su suka hibbuwaya gare ku fiye da Allah? Ma'ana abin mutanen da suka zagaye ni su kuka hi ganin ƙimar su fiye da Allah. Wattakatumuhu wara'akum zuhiriya, ya ce kuka riƙe shi, wato kuka riƙe shi Allah bayan bayan ku. Yace inna rabbi bima ta'maluna muhit, lalle Ubangiji na game da abin da kuke aikata mai kewayewa ne da sanin abin. Wa ya qaumi.
ويا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Sawfa.
سوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ومن هو كاذب وارتقبوا إني معكم رقيب.
Ya ce wa ya ƙaumi, ya ku jama'a ta, i'malu ala makanatikum, ku te ku yi aiki akan matsayin ku, inni amilun, nima mai yin aikin da Allah ya sa ni. Abu ya kai inta haki. Kaji ya ce ku te ku yi aikin ku na kahurci, nima ina aiki na da Allah ya sa ni nabi ne. Ya ce sawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun yukhzihi, da sannu za ku san wane ne azaba za ta zo masa wadda za ta wulaƙanta shi, wa man huwa kazibun, kuma za ku san wane ne makaryacin da ni da ku. Wartaqibu, ku tai ku saurara, inni ma'akum raqibun, ni ma ina tare da ku daga cikin masu sauraro in ga yadda Allah zai yi.
ولما جاء أمرنا نجينا شعيبا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
Walamma jaa amruna, lokacin da al'amarin mu ya zo na azaba, Allah ya ce najjaina shu'aiban, sai muka tseratar da Annabi Shu'aibu alaihi salam, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka yi imani tare da Annabi Shu'aibu, sai muka tseratar da su bi rahmatin minna, da wata irin rahama ta daga wurin. Wa akazatil ladzina zalamu sayhatu, sai tsawa ta kama waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, fa azbahu, sai suka wayi gari fi darihim, cikin gidaddajin su, jasimina, suna duddurkushe. Yaya?
كأن لم يغنوا فيها ألا بعدا لمدين كما بعدت ثمود.
Allah ya ce ka allam yagnau fiha, kamar ba su wadata ba akan ƙasai. Allah ya ce ala, ku saurara, bu'udar rahama Allah ta yi nisa limadiyana, ga mutanen Madayana, kama ba'idat Samud, kama yadda ni'imar Allah ta yi nisa ga Samuda mutanen Annabi Salihu. Jaya.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين.
Allah ya ce wa laqad arsalna Musa bi ayatina, haqiqa mun aiki Annabi Musa da ayoyin, wasu sultanin, da kuma hujja mubinin zahiri.
إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد.
Ma amru Allah ya ce mun aika Annabi Musa ila fir'auna wa mala'ihi, mun aika shi zuwa ga kahuri fir'auna da ‘yan majalisar fir'auna. Fattaba'u amra fir'aun, maimakon su bi umarnin Allah sai suka bi umarnin fir'auna. Allah ya ce wa ma amru fir'auna bi rashid, umarnin fir'auna ba shari'a ba ne. Yaya?
يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود.
Wa bi'sa. Allah ya ce ya qaddumu qaumahu yawmal qiyamati, fir'auna zai gabaci jama'a shi ranar tashin kiyama, shine zai shiga gaba su bi shi. Fa auradahumun nar, Allah ya ce za mu gangarar da su cikin wuta. Wa bi'sal wurdul mawrud, Allah ya ce tur da magangarar da aka gangarar da su fir'auna. Yaya?
وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.
Allah ya ce wa utbi'u fi hazihi la'anatan, sai aka bi su fir'auna da tsinuwa a cikin wannan rayuwa ta duniya. Da an haɗu fir'auna ba za ka mai fata alkhairi ba, sai dai ka ce Allah ƙara mashi bala'i. Wa yawmal qiyama, haka ranar tashin kiyama fir'auna yana cikin tsinuwan Allah. Yace bi isar rufudul marfud, Tur da taimakon da aka taimaka masu Fir'auna da shi, Allah shi kare mu. Yaya?
ذلك من أنباء القرى نقصه عليك منها قائم وحصيد.
Allah ya ce zalika min amba'il qura, wancan yana daga labarin alƙarya, na qussuhu alayka, muna kissanta labarin gare ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce min ha daga alƙarya qa'imun akwai wadda har yanzu akwai ta, akwai irin su Masar, annabawa da dama sun rayu cikin Masar, akwai irin su Syria, akwai irin su Falasɗinu da sauran ƙasashe dai da dama waɗanda annabawa sun yi zamani a ciki. Allah ya ce wa hasidun, akwai kuma girbabbu wanda babu su sai dai tashin zance. Yaya?
وما ظلمناهم ولكن ظلموا أنفسهم فما أغنت عنهم آلهتهم التي يدعون من دون الله من شيء لما جاء أمر ربك وما زادوهم غير تتبيب.
Allah ya ce wa ma zalamna hum, ba mu zalunce su. Duk mutanen da kaji an hallakar da su, Allah ce ba a cuce su. Walakin zalamu anfusahum, sai dai kawunan su ne suka yi zalunci. Amma aganat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbika. Allah ya ce allolinsu shine alihatuhum, allolinsu, allati yad'una min dunillahi, waɗanda suke kira suke bautata mawa kuma da bayan Allah. Allah ya ce fa ma aganat anhum min shay'in, ba su yi masu maganin komai ba lamma ja amru rabbika, lokacin da al'amarin ubangijin kai zo na azaba. Don haka da azaba ta zo gumakansu ba su taimake su. Wa ma zaduhum ghayra tatbib, Allah ya ce babu abin da suka ƙara musu bayan tabewa. Wa kazalika.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد.
Inna Allah ya ce wa kazalika akazu rabbika, haka kamun Ubangijinka yake. Idza akaza alqura, lokacin da zai kama alƙarya, wa hiya zalimatun, alhalin ita alƙarya ta yi zalunci. Inna akzahu alimun, lalle kamun Allah mai raɗaɗi ne, shadidun kuma mai tsanani ne. Allah shi kare mu. Inna fi zalika.
إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة.
Zalika.
ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
Allah ya ce inna fi zalika, lalle cikin abin da ya faru ga Adawa da Samudawa ga su Fir'auna, la'ayatan, akwai abun lura, liman khafa azaba lakira, ga wanda ke jin tsoron azabar ranar kiyama. Zalika yawmun majmu'un lahun nas, wancan wuni ne wanda ake taro mutane gare shi shi wannan. Wa zalika yawmun mashhud, wancan wuni ne wato abin halarta wanda ba a tura wakili, kowa sai ya je. Amma nu akiru.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Allah saka da kai Allah cika mahaifa. Allah ya ce wa ma nu akiru, wa ma nu akirahu, Allah ya ce ba mu jinkirin wunin illa li ajalin, sai ga lokaci ma'adud, ƙididdigaggen wato lokaci. Sadakallahu alazim. Abinda muka karanta yau dai Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi ko sa su.